Tufa wata sabuwa, asirin wasu 'yan banga ya tonu bayan an kama su da laifin garkuwa da mutane da kuma yunƙurin safarar makamai domin kai ma 'yan bindiga a jihar Katsina. Kamar dai yadda kuke gani, ga shi nan wannan na kusa da ɗan sandan lallai shi ne shugaban 'yan banga wanda aka kama shi ɗauke da wa'innan makamai, inda ya ce lallai yana tare da 'yan sanda da sojoji duk lokacin da za su fita aiki kamo masu garkuwa da mutane. Kamar dai yadda ya faɗa, sai ya ɗauki magazin ɗaya sai ya ɓoye, inda ya ce lallai da haka ne ya tara wa'innan makamai, inda yake yunƙuri zai je jihar Katsina domin ya siyar ma wani maƙeri. Duk da dai wannan maganar da ya faɗa a gurin nan, 'yan sanda bai zama dole su yarda da shi ba, ya dai ƙi ya gaya musu gaskiyar a ina ne ya je ya siyo wa'innan makamai, sannan kuma a ina zai kai su, kuma ko da wane lokaci. Shi dama munafikin mutum irin wannan, in dai ya faɗa sai dai a ce mai to, amma sanin gaskiyar haƙiƙanin mutum sai Allah, domin dai ya san cewar wannan harka ta garkuwa da mutane ita na ɗaya daga cikin abin da ya rusa arewacin Najeriya, amma saboda muguwar aƙida ya tuba ya daina wannan harka, amma kuma ya ƙi, gashi ya kafe lalle yana yin ta, wanda kuma gashi har asirinsa ya tonu. Kuma in ba rainin hankali ba, kai da kace lalle kana taimaka ma 'yan sanda da sojoji ne domin a yaƙi wannan azzalumai, to kuma sai gashi kai ka zama ɗaya daga cikin azzaluman, tunda an kama ka da waɗannan makamai, wanda kuma kowa san cewar doka na jihar Katsina, duk wanda ya kuskura kama shi da laifin garkuwa da mutane ko kuma taimaka ma 'yan bindigan nan, to duka hukunci ɗaya za a yanke musu. Kaga yanzu wannan ɗan bindigan ya riga shiga hannu, duk wani hukunci da doka ya tanada a jihar Katsina wanda za a yanke ma wannan 'yan bindiga, to kaga shi ma yanzu wannan ɗan bindigan ya riga shiga ciki, kuma dole a yanke masa. Ko da lokaci da dama dama ana samun wa'innan mutane ɗaiɗaiku wanda za ka ga sun fake da aikin gwamnati, sannan kuma suna cutar da al'umma, domin dai kowa san cewar yanzu 'yan banga suna daga cikin mutane masu ƙoƙari domin su tabbatar da cewar an yaƙi wannan 'yan ta'adda. To ashe shi wannan aikin banga da yake ba yana yi dan Allah ne ba, yana nan yana ɗiban sirrin jami'an tsaro, inda yake ga ma 'yan ta'addan nan, wanda kuma ko da wani lokaci shi yasa kake gani jami'an tsaro ko da sun yi yunƙuri za su shiga daji domin su je su kashe wannan 'yan bindigan, to a ƙarshe kuma sai ka ga kafin su je 'yan bindigan nan su musu kwanton ɓauna, wanda za ka ga wani lokaci sun kama su sun kashe su gaba ɗaya. Kuma ba wasu ne suke jawo irin wannan matsalar ba, su dai irin waɗannan munafukan wanda ake tare da su, amma kuma ba san cewa lalle munafukai ne ba. Dole sai dai radda asirin su ya tonu. Kuma abin da zai baka haushi, wannan harka na safarar makamai, maza suna yi, mata suna yi, kowa dai gurin da yake shi dai ya samu kuɗi, wanda kuma mutane mafi yawanci ita wannan harka na garkuwa da mutane da suna duba illansa ko nawa ake samu, lalle mutum ba zai taɓa shiga ba. To amma shi ɗan Najeriya za ka ga duk wani abu da ya shigo, shi dai in dai ana samun kuɗi, za ka ga komai rashin kyan abun nan za ka ga ya shiga, shi dai Allah Allah yake kawai ya samu kuɗi. Da a shekarun baya yan mutum an ga yana samun kuɗi sai ka ji ana cewa ko tsafi yake. To yanzu su kansu matsafa abin ya riga ya fi ƙarfin su, tunda su wayannan 'yan bindiga lalle yanzu irin kuɗin da suke samu, to kuma masu tsafi lalle ba su samun shi, tunda lokaci ɗaya ne za a kama mutum, wani ka ji ana maganar miliyan 50, wani kuma ka ji ana maganar miliyan 100. Kuma dole haka nan za a je a nemo wannan kuɗi a ba wa'annan mutane. Duk irin talaucin da ake fama da shi a arewacin Najeriya, wanda yanzu idan da bara za ka yi lami lafiya ƙalau, ka ce lalle a taimake ka da ₦500, sai ka zagaye anguwa guda baka samu wannan sadakar ba. To amma kuma 'yan bindiga nan sai ga sun kama mutum wanda bai da cin yau bai da cin gobe, haka nan za a matsa a shiga can a shiga can a haɗa wannan kuɗi, dole a ɗauka a je a kai musu. Sannan wani a lokaci abin da zai baka haushi, ko da sun karɓi kuɗin nan bai sa bai garanti ba ne su saki mutum, sai ga haka sun kama shi sun kashe shi. 'Yan bindiga suna cin wannan amanar, kuma kowa san haka lalle a ƙasar nan ba wai baƙon abu ne a gurin su ba, a'a, sun riga sun saba yi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Da misalin ƙarfe 2 na rana, rundunar ta yi nasarar kama wannan matashi mai kimanin shekaru 23 da haihuwa a duniya, wanda ake kira da Ismail Isa, wanda ya kasance ɗan bijilanti ne a cewar shi, masu taimakawa jami'ai a gurin yaƙi da miyagun ayyuka a jihar Kaduna, inda muka same shi da gidan harsashi na bindiga ƙirar AK-47 guda 15, yana ɗauke da su a cikin jakar shi ta baya ta tafiya akan hanyar shi ta zuwa wani gari da ake kira da Shuwaki a ƙaramar hukumar Bakori. Mun yi nasarar kama shi ne akan hanyar da ta taso daga Zaria zuwa Funtuwa. Jami'anmu da ke gudanar da bincike ko aiki akan wannan hanya suka yi nasarar kama shi.
Yayin gudanar da bincike ya amsa da cewa tabbas ya ɗauko wa'innan harsashai ne inda zai kai su Shuwaki, zai kai ma wani mutumi mai suna Manir, inda zai sayar mishi da su akan kuɗi naira 900,000. Amma bari mu ji daga bakin shi. Ya sunanka?
Sunana Ismail Isa.
Ismail Isa, shekarunka nawa?
Shekaruna 25.
25. To, a ina kake da zama?
A ƙaramar hukumar Giwa.
Ƙaramar hukumar Giwa ta wace jiha kenan?
Jihar Kaduna.
To, ga ka a hannun rundunar 'yan sanda.
Na.
Ko za ka yi mana jawabi me ya janyo haka?
Eh, abin da ya janyo haka, ranar 30 ga wata ina tafiya a mashin, ina ɗauke da wannan magazine guda 15, zan je Shuwaki zan sai da su. Sai ma'aikata suka tsai da ni da suke gudanar da bincike a kan hanya. Suka tsai da ni, na tsaya, suka ce mun me nake ɗauke da shi, na ce musu magazine ne, na zana na faɗi musu. Shine suka kama ni suka ajiye ni a nan Area Command na Funtuwa, na yi kwana 4.
To, wa za ka kai mu wa wannan magazine ɗin?
Eh, mun yi waya da wani maƙeri Manir cewa yana so.
Ka san menene shi magazine?
Eh, na san magazine.
Me ake da shi?
Ana sa ammunition na bindiga ne a ciki.
Ina ka same su to?
Eh, na same su a wurin operation ne da muke fita. Idan muka fita operation, na ɗauka ba a ganni ba, sai in saka a jaka.
Da zummar za ka yi mai da shi?
To, don Allah wannan dai kuskure ne, na riga na yi tsakani da Allah. Zan saida ne.
Za ka saida wa? Za ka saida mawa?
Maƙeri ne.
Shi maƙerin me sana'a shi? Wa yake maƙera? Ko in ce me yake ƙerawa?
Eh to, na san dai yana ƙera bindiga irin yar Jos wanda ake take amfani da shi.
Da wannan. To, in ya ƙerawa yake ba mawa?
To wallahi ni tunda ban taɓa siye a wurin shi ba, ban sani.
To, ya aka yi ka san yana siya in baka taɓa
Eh, saboda na taɓa zuwa garin na gani ya fito da ita.
To kuma kai da kake ikirarin cewa kana taya jami'an tsaro faɗa da wayannan mugayen ayyuka da ta'addanci da ke faruwa, ka san illar wannan abu, ya kamata a ce ka san illar shi. To kuma ka same shi kuma har ka ɗauka ka yi tunanin za ka je ka sayar ma wani, kuma a dawo ana zaluntar al'umma da su jami'an tsaron kenan da kuma sauran 'yan uwanka wanda su ma suka tsaya suna ba da gudunmawarsu. To me kiranka ga sauran 'yan uwanka?
To, ni kirana da sauran 'yan uwana masu ra'ayin yin irin haka, ina kira a gare su su kar su, saboda hakan bai da amfanin komai. Ni ma na yi nadamar yin haka.